Kasuwar Ƙofar Wambai kenan da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kasuwa ce da ta shahara wajen hada-hada na kasuwanci da ake alfahari da ita a faɗin ƙasar nan. To a wannan karan shirin ƙungiya ta Abin Alfahari Na ta kawo ziyara wannan katafaren kasuwa ne, kuma ta yada zango a ɓangaren 'yan jeans da t-shirt, inda ta yi kicibus da shugabannin ƙungiyar Muso Juna wanda aka fi saninta da Mujeta. Ita dai wannan ƙungiya ta Muso Juna ƙungiya ce da mambobinta suke alfahari da ita, la'akari da cewa tana yin uwa da makarbiya wajen ganin cewa ta sharewa mambobinta hawayenta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Husainu Baduko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. Yanzu haka ina cikin kasuwar Ƙofar Wambai ne da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya, inda kuma za mu shiga cikin kasuwan domin tattaunawa da wasu daga cikin 'yan kasuwa, la'akari da muhimmancin da wannan kasuwa take da shi. Kamar yadda dai kuka je a cikin farkon shirin, ƙungiya ta Abin Alfahari Na ta kawo ziyara ne katafaren kasuwar Ƙofar Wambai da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kuma mun shiga kasuwan tare da jin ta bakin shugabannin ƙungiyar Muso Juna. Ƙungiyar Muso Juna ko kuma Mujeta ta 'yan jeans da t-shirt da ke harkokinsu a kasuwar Ƙofar Wambai, sun an kafa ta ne domin taimakawa juna ta fuskoki daban-daban. Kama daga ɗauko kayan da ɗan kasuwa ya siya daga garin Onitsha zuwa shagon sa da ke kasuwar Ƙofar Wambai ba tare da ya sha wata wahala ba. Kazalika ƙungiyar na yin uwa da makarbiya wajen ganin cewa ɗan kasuwa bai yi asara ba da za ta kai shi ga ya rasa jarinsa, inda ƙungiyar take shiga gaba don ganin cewa an tallafa wa ɗan kasuwa da zai ci gaba da gudanar da harkokinsa. Ita dai wannan ƙungiya ta Muso Juna da take da mambobi fiye da 1,000, wayannan mambobi na alfahari da wannan ƙungiya. Alhaji Musbahu Aliyu Ibrahim Sudawa shine shugaban ƙungiyar Mujeta, ya ba mu tarihin wannan ƙungiya tare da ma makasudin kafata.
Alhaji Musbahu Ibrahim Aliyu Sudawa, ni ne shugaba na ƙungiyar Muso Juna Jeans and T-shirt, wato ciyaman na ƙungiyar Mujeta kasuwar Ƙofar Wambai Kano. An kafa wannan ƙungiya tun shekara ta 2014, yau kimanin shekara 10 kenan da kafa wannan ƙungiya. Alhamdulillah, makasudin kafa wannan ƙungiya shine domin mu kawo wa kanmu ci gaba da 'yan uwanmu tun daga kanmu har zuwa waɗanda za su zo su gaje mu a harkar waɗanda suke bayan mu kenan. Domin mu kawo wannan ƙungiya ci gaba kan sana'ar mu da abin da ya shafi zamantakewar mu ta kasuwa da harkar tafiye-tafiye da muke mu je siyo kaya daga jiha zuwa jiha. Muna siyar da abin da ya shafi jeans, wando kenan, da t-shirt, kuma jasi da abin da ya shafi kuma singlet haka da gajerun wanduna. Wannan ƙungiya yana ɗaya daga cikin aikace-aikacenta, idan mutum ya siyo kaya misali tun daga Wanata, muna kawo mai su har zuwa Kano, har zuwa ƙofar shagonsa ba tare da ya wahala ba. Da kusan babban tallafi da muke tallafa wa juna shi ne tun daga lokacin ma da mutum ya sai kayan nasa, wato zai bamu, idan ya bamu zai yi tafiyarsa, mu kuma mu za mu biyo dare, mu biyo rana, mu biyo hanya mu kawo mai har shagonsa. Wannan shi ne babban tallafi wanda a baya ba hakan ce take kasancewa ba. Dole mutum in ya sai kaya sai ya tsaya da kansa, ya yi wahalar kaiwa mota, ya ba 'yan dako, ya yi wahalar idan aka hau hanya ko mota ta lalace za a iya bar mai kayansa a hanya ya je ya nemi wata motar. To amma yana ɗaya daga cikin tallafin ƙungiya, za ta kawo mai kayansa tun daga Wanata har zuwa shagonsa da yake Kano kasuwar Ƙofar Wambai ba tare da ya wahala ba, wanda wahalar nan ƙungiya ce take yi mai ko da mota ta lalace ko a haɗu da ɓarayi ko da kuma a samu akasi wani gun jami'an kwastam su kama kaya. Ƙungiya ce za ta yi uwa ta yi makarɓiya ta ganar da su cewa sahihancin harkarmu da irin abin da kuma muke siya wanda doka ce ta halatta, sannan su ba mu kayan mu kawo mai ba tare da ma ya sani ba. Wannan shi ne babban tallafi wanda wannan ƙungiya take yi wa mambobinta. Sannan gami da ƙari kuma a tallafi idan aka samu asara.
Gwani Idris Koki shine jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya ta Muso Juna masu sai da jeans da t-shirt a kasuwar Ƙofar Wambai da ke jihar Kano. Ya Ai mana ƙarin haske ne dangane da irin nasarorin da wannan ƙungiya ta samu tsawon lokacin da ta yi tana gudanar da aikace-aikacenta, inda ya ce babban abin alfaharin su shine haɗin kai da suka samu a ƙarƙashin wannan ƙungiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Babban nasarar da muka samu a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka tsawon shekara 10 da kafa wannan ƙungiya shine samun haɗin kai a tsakaninmu. A baya dukkanin ɗan kasuwar da zai tafi daga Kano zuwa Onitsha ya siyo kaya daga kasuwar Ƙofar Wambai yana tafiya ne individual. In ya siyo kayan, babbar damuwarsa ba siyan kayan ba ne, yadda kayansa za su zo zuwa shagonsa. Domin a baya in ka sai kayan nan za ka je ka kai fak, in ka kai fak an ɗoro a luxurious, ko da wata damuwa ce aka samu ko ta lalacewar mota ko ta haɗari, baka ma san ina za ka tunkara ka je ka binciki wane kaya, wane matsayi kayanka suke ciki ba. Wani lokacin ma wasu suna rasa kayansu ta waɗannan hanyoyi. To amma dalilin kafa wannan ƙungiya tamu mai albarka ya kai yanzu dukkanin membobinmu suna bacci ne da idanu biyu. A da sai dai kai bacci da ido ɗaya. Domin in ka sai kayan, babban damuwarka ka ga yaushe kayan nan za su zo ka ɗau kayanka a shagonka. To amma yanzu idan ka je ka sai kayan nan, ka kai inda Mujeta take lodi, wato gidan sarki wajen manajan mu Habibu, za ka kai kayan nan a ɗora maka a cikin mota, ka hau mota ka taho hankalinka kwance. Yanzu wala Allah kafin ka zo ma kayan nan naka sun zo, sai dai ka ji an kira ka cewa wane kana da kaya a motar kaza, naka ga kayan nan an kai maka shagon. Wannan babban nasara ce wacce tana daga cikin nasarorin mu. Sauran nasarorin da muka samu kuma, nasara ta biyu a cikin wannan tafiya tamu mai albarka ita ce a da a baya idan mutum ya yi tafiya ko ya samu haɗari ko ya samu asara, shi kaɗai ta shafa. Amma dalilin wannan ƙungiyar ta Mujeta, idan mutum ya ɗoro kayansa a wannan ƙungiya ta mai albarka aka samu matsala ko ta ɓarayi ko ta ɓatan kaya, ƙungiya takan fito ta ba da agaji, wani abin takan iya biya, wani abin takan iya biyan rabi, wani abin takan iya biyan 1/3. Ko ƙaƙa dai a da a baya in abin ya faru sai dai a jajanta maka. Amma yanzu dalilin kafa wannan ƙungiya ta mai albarka, ƙungiya tana yin daidai gwargwado kaga ta tallafa domin rage raɗaɗi. Sannan wannan ƙungiya ta mai albarka, idan har a baya da wani lokacin idan kwastam sun kama motarka ko sun kama kayanka, ƙwacewa ake yi. A ƙwace wani ta dalilin harkar kwastam ya rasa dukiyarsa, ya rasa jarin, sai dai ya haƙura, ba za ma ka iya bibiya ba. Amma dalilin kafa wannan ƙungiya tamu, idan kwastam sun kama kayanka kana gida, ƙungiya ce za ta bi ta kuma ɗau dukkanin matakin da ya dace har ta ga ta karɓo maka wannan kayan naka. Ko da ƙungiya ta kashe wasu kuɗi maƙudai, ba ta cewa kai ka ba da wani abu ko kuma a yi ɗin wani abu a wajenka. Ƙungiya tana ɗaukar cewa a matsayinka na membanta ta ba ka kayanka, kuma wannan alhakinta ne takan ɗauka ta kai ma kayanka ba tare da ta ɗora ma ko sisin kwabo.
Hula a kansa na 10,000, ya riƙe waya ta 30,000, amma bakinsa na wari. To na amfanin abubuwan da ka riƙe kashe maka warin baki, ta kashe maka tsutsar baki.
Shin ko me wasu mambobin wannan ƙungiya za su bayyana ganin cewa wannan ƙungiya ba ƙaramin hidimta musu take yi ba don ganin cewa sun tsira da mutuncinsu? Wasu daga ciki sun ce alhamdulillahi.
Sunana Mai Kuɗi Sani Labaran. Ina sana'ar blouse ɓangaren underwear. To alhamdulillahi falillahi alhamdu, wannan ƙungiya gaskiya amfaninnikanta da al'amuranta da ta ci gaba da kawo ba zai ƙirgu ba. Amma babban wanda ya fi burge ni a ƙungiyar, irin yadda ta samu jituwa da kwastam. Kayan mu 'yan kasuwa ya kasance yanzu za ka je ka ɗauko kayanka tun daga Onitsha ko daga Legas, ba ka da tararrabi na wani ya tare ma kaya ko wani abu. To wannan gaskiya babban nasara ce da muka samu. Yawwa, wallahi kuma wannan abun jin daɗi ne, abun alfahari ne, wanda da sai a kama kayan ka ma ya tafi shikenan, baka san ya za ka lalubo shi ba. Amma yanzu kana nan ka sai kayan ka ka zaune, a kama kana zaune. Wannan babban abun alfahari ne.
My name is Ositex Aiki na Mujeta. Suna ƙoƙari ma.
Suna yi aiki mai kyau.
Don haka kun gode, kun gode.
Gashi nan.
Eh, kun gode da wannan.
Ga abokina shi ma yana jin daɗin aikin nan. Ka gane? Shi ma yana sa kaya aikin namu je ta.
Da yake wannan ƙungiya ta yi fice ne wurin taimakawa mambobinta da suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a wannan kasuwa ta Ƙofar Wambai. Shin ko wasu irin tallafi wannan ƙungiya take badawa a lokacin da ake cikin halin ƙuncin rayuwa? Shugaban ƙungiya Alhaji Musbahu Aliyu Ibrahim Sudawa ya ɗaura daga inda ya tsaya.
Tana iya gwargwado ta ga wani lokacin ma ta biya gaba ɗaya, wani lokacin kuma tana biyan 1/3, wani lokacin 2/3. Ya danganta ne da yanayin yadda ƙungiya take da nauyin wuyan ɗauka. Wani lokacin kuma akwai asarar da za ka ga ƙungiya ma ba ta iya ɗauka. Kamar Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabce mu shekarar da ta wuce da ƙonewar mota ma da direban da yaron motar gaba ɗaya da kayan mutane. Sannan ba mu iya biya ba saboda kaya ne na miliyoyi, sannan ga asarar rai, wani irin kuɗi kake da shi da za ka biya diyar rai? To haka shi ma a kusa-kusa ma mun daɗa samun wannan ibtila'i na ƙonewar mota da kaya gabaki ɗaya wanda ba mu iya biya ba. Sannan yana daga cikin tallafi da ƙungiya take yi mu taimaka wa membobinmu, musamman idan aka shiga hali na matsi na rayuwa, kamar ba zan manta ba a baya a lokacin corona mun yi, sannan lokacin sallah babba haka lokacin sallah ƙarama muna duba membobinmu mabuƙata muna yi musu. Sannan a lokacin kuma muna iya siyan shinkafa mu raba wa membobinmu mabuƙata, wanda muna raba memba sama da mutum 300 suna amfana da wannan tallafi. Sannan kuma bayan haka duk abin da ka sani na tallafi wanda ya shafi mutum ya siyo kaya ko mota ta lalace ko abin da ya kama da haka, wannan naira ɗaya mutum baya biya, ƙungiya ce take tallafawa a asusunta take yi mai wannan abu. To wannan yana ɗaya daga kaɗan daga cikin ainihin tallafi da za mu ce ƙungiya tana yi wa membobinta. To alhamdulillah, wannan ƙungiya kusan mun kafa ta ba mu fi mu 10 ba, amma yanzu ƙungiyar nan tana da membobi sama da mutum 1000, saboda in dai a kasuwar Ƙofar Wambai kake, to ni dai ba sai na ce ma wace ƙungiyar mu ce ka ba, za ka iya tambayar ma wanda ya zo wucewa a kan hanya ka ce mai wace ƙungiya ce mu ka. Kusan muna da membobi da yawa a cikin kasuwa da wajen kasuwa ma, irin su kasuwannin Sabon Gari, Kwari, da duk wanda dai zai zo wanda ya bayar da kaya, da wuya ka samu ba mu yake bayarwa.
Alhaji Musbahu Aliyu Ibrahim Sudawa kenan, shugaban wannan ƙungiya. Gwani Idris Koki, kakakin wannan ƙungiya, ya zayyana mana irin ƙalubalen da suke fuskanta, inda ya ce idan abin ya ci tarafa sai dai su iya bakin ƙoƙarinsu ganin cewa sun tallafa wa wasu 'yan kasuwansu.
To ala ayyi hali, dukkanin nasara ba ta rabu da ƙalubale. Ƙalubale a cikin wannan ayyukan namu mun fuskance su kashi-kashi waɗanda ba zan iya ƙididdige maka su. A baya mun samu haɗarurruka, mota ta lalace, haɗari a samu haɗarin mota, direba ma mun rasa direbobi ba za mu iya ƙirga adadin su. To amma babban ƙalubalen da ya fi ɗaga mana hankali cikin waɗannan shekaru shine haɗarin gobara. Mun samu haɗarin gobara shekara 3 da ta wuce wacce kusan rabin kayan motar sun ƙone. Wanda alhamdulillah, kamar yadda na faɗi nasarorin ƙungiya a lokacin ta tallafa da 1/3 ga dukkanin wanda ya asara a wannan mota. Sannan a karo na biyu mota ta ƙara ƙonewa wanda an rasa direba, an rasa yaron mota, an rasa kaya. Sannan a 'yan kwanakin nan ma mun samu irin wannan haɗarin na ƙonewar mota da kaya. Wanda kuma wannan ya ƙara sawa ƙungiya ba za ta iya ɗaukar wannan nauyin ba. Sakamakon yanayin kuɗin da suke cikin wannan mota da ta ƙone, aƙalla in an gaya ma shi kanka ma ba zai ɗauka ba. Haka ƙungiya tana ɗaukar daidai gwargwadon abin da tattalin arzikinta ko gwargwadon abin da ke cikin lalitar. Za ka dukkanin abin da ya fi ƙarfin ƙungiya, ƙungiya tana fitowa ta bayyana gaskiyarta cewa abu kaza da ya faru za mu iya tallafawa, abu kaza da ya faru ba za mu iya tallafawa ba, sai dai mu ba da haƙuri kuma mu muku addu'ar Allah ya maida muku da mafificin alkhairi.
To a daidai wannan gaba za mu ƙara taɓa alli ga wasu mambobin wannan ƙungiya inda suka bayyana mana irin ababe da kuma ci gaba game da jabge romo da suke kurɓa ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya.
Assalamu Alaikum warahmatullah. Sunana Adamu Muhammad Abubakar. Kasuwanci na blouse, muna sai da t-shirt da shirt da kuma kayan jeshi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya karfafe mu, ya haɗa tunaninmu, ya ba mu ikon ƙirƙirar wannan ƙungiya. Allah ya sani mun yi da kyakkyawan niyya, kuma tana iya ƙoƙarinta wajen taimakawa 'ya'yan wannan ƙungiya da abubuwa daban-daban waɗanda lokaci ba zai yiwu ya bayar da irin gudunmawar da ƙungiyar nan ta yi daga shekara 10 zuwa yanzu a wannan kasuwa ba. Ta taimaka wa 'ya'yanta ba dare ba rana. Duk shugabannin wannan ƙungiya suna yin iya ƙoƙarinsu wajen ba da gudunmawa wajen ci gaban sana'o'inmu a wannan kasuwa. Muna gode wa Allah da ya taimake mu wajen kafa wannan ƙungiya. Kuma ina addu'a Allah ya kai wannan ƙungiya duk inda ƙungiyoyi suke zuwa ta ma wuce nan. Allah ya sa mu ci amfaninta a duniya, mu ci amfaninta a lahira. Dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Mai sunana Balaraba Aminu Abubakar, ina matsayin sakatare na wannan ƙungiya ta Muso.
To wane irin alfanu wannan ƙungiya ta
Eh to, masha Allahu, alfanun da ƙungiyar nan ta samar ni kaina ba zan iya ƙididdige ma shi ba, sai dai in baka wataƙila a dunƙule kaɗan daga cikin alfanun da wannan ƙungiya ta samar. Abu na farko dai gagarumi da wannan ƙungiya ta samar shine ta samar da haɗin kai tsakanin al'ummarta, domin wataƙila da kan ta zo kawuna suna rarrabe, in abu ya same ka na rashin jin daɗi kai kaɗai ya samu, in abu ya same ka na farin ciki kai kaɗai ya samu. To amma zuwan ƙungiyar ta haɗa kan al'ummar kuma ta kalle su, ta saka musu a ransu su dinga ji cewa duk abin da ya samu ɗan uwana kamar ni ya samu ne, zan tsaya na bar duk abin da nake yi mu haɗu mu kashe wannan wutar tare. Idan matsala ce za mu haɗu mu kashe ta tare, idan abu ne na farin ciki za mu taka daga nan har sama da kilomita 200 mu taya ka farin ciki.
Shin kowane irin kira shugabannin wannan ƙungiya za su ga gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin jihar Kano? Ga Gwani Idris Koki da kiraye-kirayensa ga hukumomi.
Kiran da zan yi ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha kira ne guda biyu. Gwamnatin jiha kiran da zan mata shine ta daure dan Allah ta gyara mana hanyoyin zirga-zirgar mu. Saboda haɗarurrukan da muke gamuwa da su akan wannan hanya da yawa, haɗarurrukan nan mukan same su ne sakamakon rashin kyan hanya da ramummuka da lalacewar hanyoyi. Haka muna kira ga gwamnatin tarayya, mu ɗan kasuwa muna neman alfarmarta da ta daure hanyoyin da muke zirga-zirga, musamman hanyoyin da suke sada mu daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, da ta mai da hankali a kansu a gyara su. Wala Allah in an yi wannan za mu samu sauƙin samun haɗarurruka a wannan hanya da muke yi don kai kayanmu ko don siyo kayanmu daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya. Kiran da zan yi na biyu ga gwamnatin jiha, mu ɗan kasuwa na Ƙofar Wambai muna kira da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, sabon gwamna, Allah Ubangiji ya taya ka riƙo, Allah kuma ya ƙara riƙo da hannayenka. Kiran da za mu yi gare ka mai girma gwamna, don girman Allah, wannan kasuwa ta mu ta Ƙofar Wambai muna cikin damuwa, muna cikin matsala ta wajen faki. Filin idi daman shi ne filin da gwamnati ta ware mana, a nan muke aje motocinmu, a nan muke aje baburanmu, baƙinmu in sun zo a nan suke aje motocinsu su sai kaya su yi lodi. Idan kayanmu sun zo daga kudancin Najeriya, a nan muke saukewa mu rarraba wa mutane kaya. Tun daga lokacin da aka rushe masallacin idi muke cikin yanayi, muke cikin damuwa, muke cikin takura. Duk lokacin da ka shigo kasuwar Ƙofar Wambai matuƙar rana ta yi, to wallahi idan har a mashin ka shigo ko a mota ko a keke ka shigo, sai ka yi da na sanin baka shigo ba sakamakon cunkoso da muke fama da shi a cikin kasuwa da titunan da suke kewaye da kasuwar Ƙofar Wambai.
Wannan abin ya faru ne sakamakon rufe masallacin Idi da aka yi, ba ma parking ɗin motoci, ba ma a mai da hankali a ƙarasa, a kuma ba mu damar da aka ba mu da ta parking da sauke kaya da ɗorawa. Wannan shine kiran da zan ga mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah ya jagora, Allah ya taya farko. Assalamu alaikum.
Kakakin wannan ƙungiya kenan, Gwani Idris Koki. To a ƙarshe shugaban wannan ƙungiya ya ba da shawarwari ne ga dukkanin mambobinsu ganin cewa su ci gaba da ba da goyon bayan da ya kamata, la'akari da cewa muddin babu haɗin kai kuma babu nasara.
Alhamdulillah, sabon da zan faɗa ga membobinmu shine kamar yadda waɗanda suke a da, ma'ana 'yan jiya kenan a wannan harka tamu ta jin da t-shirt, sun san irin wahalhalu da muka sha a lokacin muna ba Luxurious kaya. Tun daga lokacin da za ka je ka siyo kaya, za ka ba mai babur ya ɗauka ya kai ma park, daga park kuma ka biya masu lodi, daga lodi kuma ka biya a kawo ma Kano, daga Kano a sauke ma a wannan tashar New World, ka biya masu saukewa, daga nan kuma ka ɗauko a kawo ma kasuwar Ƙofar Wambai, daga nan a kawo ma shagonka. Kun ga wannan wahalhalu ne na kashi-kashi, za ka biya kuɗi sama da dala 6. To amma wannan ƙungiya ta zo ta ɗauke ma. To don haka ni abin da nake ba wa shawara, musamman waɗanda suke ‘yan yau a cikin harkar, su daɗa ba wannan ƙungiya gudunmawa ta haɗin kai, su ba ta gudunmawa ta addu'a, domin ba dare ba rana tana yin ayyuka ne waɗanda za su kawo ci gaban membobinta. Sannan kuma iya yi muna yi, don da mu aiki ne na ɗan adam, wanda kuma dole ne za ka samu ɗan adam ajizi ne, amma ayyukanmu muna iya kamantawa, zan ce ma a kaso 100 muna yin 70 daidai a cikin ayyukanmu, 30 kuma da aka gaza wannan kuma na ɗan adam ne. Don haka dai ina jan hankalin membobinmu su daɗa ba mu haɗin kai, sannan su ci gaba da taya mu da addu'a da goyon baya. Insha Allah za mu ci gaba da kulawa da dukiyoyinsu, za mu ci gaba da kula da duk wata amana da suka ba mu tun daga Kwanasa har zuwa ainihin jihar mu ta Kano, har zuwa shagon mutum a bashi kayan.
Shugaban wannan ƙungiya ke. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin ƙungiya ta abin alfahari na. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Alkasim Muhammad Husaini, sai kuma Imam Hajar Askalani da ke kasuwar Ƙofar Wambai. Ni Aliyu Husaini Badiko, jagoran wannan shirin, nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani shiri na gaba. Kazalika kuma muna maraba da kowace ƙungiya da take shirye domin bayyana irin ci gaba da kuma nasarorin da ta samu ƙarƙashin jagorancinta. A huta lafiya.